To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a jihar Kano. Na san yau kuna nan kuna ta jiran abubuwan da za ku gani, musamman bincike da muke yi akan wata matashiya mai suna Shamsiya, wadda ta ƙware wajen yin satar mutane. To ni abin tun muna ɗaya, biyu, uku, huɗu har an kai tara, abu ma ba daɗi. Ina ga gaskiya daga wurin masu ƙorafin nan dai sun isa haka. Yanzu na shiga mitin da safe duk an zo an cika mu ofis, ga mutane nan gaba ɗaya, mata da magidanta, falon ofis ma duka an cika. To a taƙaice dai za mu yi a taƙaice, ina ga daga wannan ba sai mun ƙara jin murya kowa ba, wannan mu takaita saboda sun yawa. Dan a yau ɗin nan banda wa'anda suka cika ofis, mutane sama da 20 sun kira, su ma suna ƙorafi akan Shamsiya. To a ga ki a babban hedikwatar 'yan sanda, ba mu labari a taƙaice, ke me ya haɗa ki da ita?
Shamsiya ta zo gidana ta ce min makociya ta ce suka tare watan ta ɗaya. Amarya ce.
Da ƙarfi.
Na karrama ta, na kawo mata Fanta da biskit. Na fara soya mata waina Fulani mata ma yini bata tafi ba. To ni abin da ya ban haushi karrama matan da na yi, kuma ina cikin yi mata wainan fulawa. Har ta ce min ita ciki ne da ta ba sai an sa kwai ba. Ina yi mata falle na ɗaya na biyu kawai sai na ji ta buga gidan ta fice.
Ta gudu?
Ta gudan min da waya, eh, waya.
Dama kin san ta ne da kika?
Ni ban san ta ba, cewa ta tarewa suka yi a layin.
To daga nan fa?
Daga nan ni dai ban ƙara jin ta ba, sai na ji ana sanarwar an kama ta, da na zo kuma na ga ita ce.
Wayar taki ta nawa ce?
450.
Allah ya kika ji da ke ga an kama ta?
Gaskiya na ji daɗin kama ta da aka, ko da wayar bata da ba na ji daɗi saboda ni butulcin da ta mun, na karrama ta kuma ta zo.
Allah ya yana gwani yana so ya zama ɗan sanda gani. Ke to a taƙaice ke kuma me ya haɗa ki da ita Shamsiya?
Ni kuma zuwa ta yi shago na, ta zo wankin kai. Ta zo wankin kai, na fita kamun jin gama haɗa ruwan wankin kan in dawo, ta ce mun za ta siya kati. Already na sa waya caji kuma a shagon. Wayoyi guda uku. Ɗaya an sai shi 550,000, ɗayan kuma 240,000, ɗayan kuma ƙarama kuma 120,000 ne.
Tashi hankali.
Ta kwashe, sai ce mun za ta je ta siyi kati, da Allah ta siya kati ne ta wannan ta dawo. Sai na nuna mata makwabci na ƙasa yana sayarwa. Ako fitan da za ta yashi ta sauka da gudu, kawo mu bi ta a shi ta bi.
To da me ta tafi muke yanzu kenan?
Ta tafi da wayoyi guda uku ne. Kuma da ta tafi da shi ɗaya wayar sai ta aka amfani da ɗaya wayar aka suka kwashe 60,000 a cikin account.
Gaba ɗaya. Bayan wayoyin.
Bayan wayoyin sai aka kwashe Dubu ɗari da akwai ta 550,000, akwai ta 240,000, akwai kuma ta 120,000, sai kuma 60,000 da aka cire a account ɗin.
Wayoyin sun kai na nawa da na nawa da na nawa?
Suka sisi kati ne da shi kuma sai suka ci bashi ne a MTN bayan mun yi welcome back da layukan mu muka samu sun ci bashi, ɗayan ma ɗayan sun ci bashin 5,000, ɗayan layin ma da bashin 5,000 duk suka ci.
To abin yayi yawa. Yanzu me yake so? Me kike so yanzu?
Zuwa nake a hukunta ta, a mata hukuncin da ya dace da ita gaskiya.
Ke baki yafe ba kenan?
A gaskiya ni ban yafe ba, ta bata min rai.
Ke kuma fa a taƙaice ke ma dan yi mana da
Ni ma ta zo kwalliya, bayan na yi mata na gama, ta ce min za ta duba, tana ana yi tana fita waje tana dubawa ko wai ta ce min tana jiran ɗinki za a kawo mata.
To.
To bayan an yi an gama an yi mata hoto, sai ta ce min bari ta leƙa waje ta ji ƙaran napep ko ɗinkin aka kawo.
O kuna da hoton ta ma kenan?
Eh, na yi mata.
To ita ce ko ba ita bace?
Ita ce.
Oke, kin je kin ganta.
Sai bayan ta tafi sannan na Waya ta za ta kai 300, sai kuɗin account 100 plus.
Da me ta tafi miki? A wani unguwa ne abin ya faru?
A Rijiyar Zaki.
To kamar yadda kuka ji dai gaskiya abin wannan ya yi yawa. Yanzu haka mutane suna ta kira, ana ta zuwa ofisin ma gashi gaba ɗaya cika. Wannan kaɗan ne ma a taƙaice daga waɗanda suka zo domin ku ji. Na ya kamata dai waɗanda aka yi musu abin ya yi yawa dai mu takaita iya haka. Saboda haka da zarar an kammala bincike akan Shamsiya za a gurfanar da ita a gaban kotu. Kamar yadda muka ba da lamba, duk wanda yake da korafi kai tsaye zai iya zuwa nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Kuma masu bincike sun duk akan bincike don ganin cewa waɗannan mutanen da aka yi musu haka an dawo musu da kayansu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Sannan muna ƙara jan hankalin al'umma a daina maida da mutane. In ka ga bakon da baka san shi ba, yanzu ku duba wancan yadda ta yi wani hidima har da su Fanta su wani, ni amma mamaki ba kamar dama irin an daɗe a tare ɗin ne. To Allah da ya kiyaye, a fa kula da waɗanda za a mu'amala da su, kuma a kula da irin waɗannan, ba kowa za a da shi ba. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Da zarar an kammala bincike kuma za a gurfanar a gaban kotu. Assalamu alaikum.